أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai gabatar da abubuwa da kuma magunguna da tsirrai da itatuwa da kuma fahimtar da al'umma daidai gwargwadon iyawa kan abin da ya shafi zamantakewa na rayuwa da auratayya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya mu, ya kare mu daga wannan annoba da ta afko duniya. Allah muke roƙo ya gafarta mana, mun tuba, Allah ka gafarta mana. Abin da ya shafi baƙi ko tabo, tabo ko baƙi, amma tabo ba na ƙuna ba. Tabo na ƙuna daban yake, amma idan abin da ya shafi irin baƙi ne da za a gani tsakankanin cinyoyinka ko abin da ya shafi yatsunka. Akwai wanda suka yi shafe-shafe a da na mai, wanda kuma yanzu tattalin arzikin aljihunsu da jakansu ya babu, ba a iya siyan wannan mai da ake amfani da shi. Sai ka ga yatsunsu, gaɓoɓin yatsunsu ko album ɗinsu ya yi baƙi, ko kuma tsakankanin cinyoyinsu ya yi baƙi, ko gwiwoyinsu da agararsu. To ga mai fama ga wannan matsalar, tana so ta yi amfani da abin da za ta yi amfani domin wannan baƙin ya kauce, to akwai ababe kamar haka wanda za a nema a yi amfani da su, kuma insha Allahu rabbi za a samu nasara. Sai ki buɗe kunnenki, sai ka buɗe kunnenka ka ji abubuwan da za mu lissafa. Da farko za a samu shinkafa fara, farar shinkafa, sai a samu kofi. Kofi yana nan ana sai da shi ko ina kofi, in ka ce kofi za a baka shi. Na uku za ka samu man zaitun, man zaitun. Idan ka samu wa'annan ababe za ka aje su gefe. Na huɗu za a samu lemun tsami, lemun tsami. To wa'annan ababe su ne idan ka haɗa su, ka samu ababen da za ka yi amfani da su a haɗin wannan magani. Da farko ita dai shinkafar za a samu 1 over 4, 1 over 4 kofi, 1 over 4. 1 over 4 zai ɗauki kamar cokali uku kenan babba, tablespoon guda uku. So idan ka ibi wannan sai a daka shi haka kamar ɓarji-ɓarjin shi haka. Ka a daka shi ya yi gari, a'a, ya yi ɓarji-ɓarji. So idan aka aje shi gefe sai a samu kofi. Kofi ɗin shi kuma za a niƙa shi ya yi gari sosai. Shi ma sai a ɗibi babban cokali guda uku sai a zuba. Na huɗu za a sa man zaitun ko man kwakwa, za a yi amfani da shi, duk wannan zai yi, man zaitun zai yi, man kwakwa zai yi. So sai a ɗibi cokali biyu babba sai a zuba. Cokali biyu babba sai a zuba. So idan aka zuba, za ka ɗauko lemun tsami. Lemun tsamin nan da ka ɗauko ko kika ɗauko, za ki samu abin da ake goga kuɓewa ko kwakwa, wannan magogin da ake gogawa haka. To za ki goga lemun tsamin a jiki, ɓawon jikin shi ake so ki ɗan goggoga, ki ɗan goggoga. Ɓawon zai fito kaɗan haka, za ki gurza ɓawon na lemun tsami banda cikin, sama saman shi za ki ɗan gurgurza, ki gurgurza wannan ɗan diddigar ɓawon nashi, shi ma kamar cikin ƙaramin cokali sai ki zuba. To idan kika haɗa wannan sai ki juya shi, ki yamutsa shi sosai, za ki ga yayi washar-washar haka kamar dambu haka. Za ki gan shi yayi washar-washar kamar dambu. So idan abin da ya shafi matse matsi ne ko kuma ɓangaren cinyoyi sun yi baƙi, to za ki sa hannunki sai ki ɗibi wannan, sai ki sawa inda yayi baƙi ɗin nan, kina dirzawa, kina dirzawa, kina dirzawa. A dirza shi sosai, a dirza shi sosai. Kina dirzawa yana fita, kina dirzawa yana fita, za ki ɗan ƙara ɗibowa ki ƙara dirzawa. A elbow, gwiwar hannu ko gwiwar ƙafa ko abin da ya shafi yatsu, su kuma za ka yanka lemun tsami. Za a yanka wannan lemun tsamin sai a matse ruwan a ciki.
Matsa ruwan a cikin wannan haɗin, a fahimce ni sosai. Idan aka matse ruwan tsamin lemun tsamin a ciki, sai a juya shi, a juya shi. Sai a sa wannan lemun tsamin da aka yanka shi, toshiyar shi ko ɓawon shi, sai a riƙa dangwalar wannan haɗin, sai a riƙa gogawa a yatsu duk inda baƙi yake, ko kuma agara, ko kuma elbow elbow na hannu ko na gwiwa. Sai a sa wannan a riƙa gogawa, a riƙa gogawa. Sai a goga sosai, a riƙa goga shi sosai, ana gogawa, ana gogawa. Idan saboda abin ba kamar kwaɓaɓɓe ba ne, kamar dambu ne, to idan ana gogawa zai riƙa zubewa, sai a ƙara dangwalowa, a riƙa gogawa, ana gogawa. So idan aka goga shi ya gogu sosai, sai a bar shi. Idan aka bar shi ya ɗauki kamar minti 20, sai a samu wato wani tsumma ko wani abu, sai a goge, sai a goge, sai a dangwali man wato kwakwan nan ko kuma man zaitun ɗin nan, sai a shafa a gurin. Kullum kai haka, kullum ki haka sau ɗaya. Ka ɗauki tsawon sati 2 kana wannan, duk inda wani baƙi yake a jikinka, to in Allah ya yarda za ka fitar da shi gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Sai mun haɗa wani makon.